Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kai, tukunna ma ina ɓarayin YouTube? Ina ɓarayin YouTube? Ku kun san kanku kuma da ku nake yi. Kuna ina? To ku ɗan matso da Allah, ina son magana da ku. YouTubers kawai masu channel, dan ku na yi wannan abun, ba don wasu ba. Dan ku na yi wannan abun, dan ku na yi. Ha kawai sai a duniya su sake fim, sai kai ma ka samu wani tsohon season film nasu, ko a'a ka samu wannan fim ɗin nasu kai ma ka saka. Izzar So sai su sake fim, kai ma sai ka je ka samu wani fim ɗin su mara copyright na Izzar So ko na farko farko ɗin nan, irin wanda ba su da copyright, kai ma sai ka sa, sai ka canza mai suna, ka sa mai Izzar So. In suna episode 44 ne, ka sa mai 44, kai ma ka saki ran da suke sakewa, ko ka sa mashi 44, ka yi targeting, ka bari ranar ai ranar kana takamar ran da za a kalla ran Lahadi ne Izzar So suke sake bidiyo, kana takaman ran Lahadi sun zo kai ma a kalli naka ya jawo ma hours. To hauka kake yi, shirme, shiriri ta tafki, rashin hankali shi kake yi. Da abin da kake da hauka duk ɗaya ne. Saboda ƙa'idan YouTube, baka isa na yi bidiyo muna tare da kai ma na yi bidiyo yau, na yi bidiyon sa channel ɗina, kai ma na baka kasa ba. Kai da kasa da nawa da naka ya zama rubbish. Ba mu isa mu yi monetization da wannan bidiyon ba, balle a ce downloading ɗin shi kai ma za ka yi ka sauko da shi sannan kai ka ɗora channel ɗinka. Wallahi hauka kake yi, ba za su taɓa karɓa ba ko kaɗan. Babu dalilin da zai sa su karɓa, in gaya ma gaskiya. Kawai kana abu ne hauka, kana shiririta, kana ɓata lissafin ka. Abin da ya kamata ka dage ko da ko kai ko yanzu wannan selfie na ɗaga nake wannan magana, ko da selfie ka dinga yin bidiyon da mutane za su dinga za bidiyo na ban dariya ko na wani maganganu, ka dai san baka da ƙwaƙwalwa ne, ka yi amfani da kai cramming ɗin bidiyo da kanka ka sake dan kai ma ka ƙaru. Kuma kowaye kai kanka idan zaka sa wannan bidiyon zaka sa shi ba fargaba, wallahi ba fargaba zaka sa shi, zaka sa shi lafiyan Allah, baka da matsala, baka tunanin wani wai me zai je ya dawo. A'a, komai za in dai bidiyo naka ne, duk lokacin da zaka sa shi baka da fargaba, kuma kana da tabbacin kai kaɗai kake da wannan bidiyon. Amma kai ne satan fim ɗin a duniya. Kwana 90, Izzar So da dai sauran series series da ba san sunansu ba, sai ka saci bidiyon wancan, ka saci bidiyon wannan, ko ka shiga YouTube ka ga wani bidiyo, ko ka shiga wani kafafen abun nan da social media haka ka ga wani bidiyo, sai ka ko ka je Instagram ka yi haɗe haɗe, ka samu waƙan Hamisu Breaker ka ɗora a channel ɗinka, sabuwar waƙar Hamisu Breaker 2021, sabuwar waƙar Umar M Sharif. Duk hauka kake wallahi. Amma ba za ka gane kana hauka ba ne sai ka kai da yau ka yi ƙura ka ci, yau ka yi ƙura ka ce za ka yi monetization. A wannan lokacin ne za ka gane ai abin da kake a baya shirme ne, ka ɓata wayanka. Menene ɓata wayanka? Ka ɗauki bidiyon da ba naka ba, kuma YouTube sun sani in bidiyo download ɗin shi ka yi, saboda su ba mahaukata ba ne, ba jahilai ba ne. In download ɗin bidiyo ka yi, suna zuwa za su yi checking ɗin shi. Kai,
No one like the rest.
kai, bari in gaya ma wani abu, ko ce bari in gaya muku wani abu. Kun ga za ku ɗau wani fim ku sa ku duba har da wani takaman duba copyright menene, a wannan bidiyon ba shi da copyright, bari in sa shi. Bari in shiga Instagram samu wasu bidiyo bidiyo na wasu in sauko da su wayana, sai in ɗauka in sa a YouTube ɗina saboda in samu hours ko in samu viewers ko in samu wasu subscribers. Wallahi dai shirme ne, gara ma subscribers ana iya barin ka da su. Amma duk wani takama da kake da hours duk ba za su kula ka a wannan lokacin ba. Duk wani bidiyo da zaka sa za su share ka ka sa shi kawai. Suna kallon ka kuma za su nuna ma bashi da copyright, duk awan da ma za su nuna ma. Amma menene, daga ranar da a ce za ka yi monetization, wallahi a ranar ne za ka yi kuka da idanka. Za ka tura monetization ɗin, idan su tashi dawo wallahi ba za su karɓa ba. Saboda bidiyon da kaka yi, in akwai bidiyon da ba naka ba ko guda ɗaya ne, wallahi akan shi ba za su karɓa ba. Ko kaɗan ba za su karɓa ba wannan mamunin. Kama ba in kana ma wannan tunanin kama share a cikin lissafin ka. Hauka kake yi. Gara ko comedy ne ka fara, ka sai kyamara, in baka da kuɗin kyamara ka samu waya mai ɗan kyamara kawai ka dinga amfani da shi. Idan baka da wannan daman, ka dinga ajiye selfin wayanka, kana ɗan yin wani ɗan maganganu masu ma'ana ko wani ɗan comedy wanda mutane za su yi dariya, ka dinga sakewa a YouTube ɗinka. Ya fi maka sauƙi.
Duk abin da ka samu da shi ka san eh kai ka samu da shi kuma baka da matsala. Amma sai ka zo kana ɗaukan bidiyon wani kana sawa a channel ɗinka, kai ne ɗaukan wancan, kai ne jawo wannan, kai ne figo wannan, har hauka, shirme, tarkace, menene duka tafka a channel. Kai dai ƙoƙarin ka samu hours ka yi monetization. An gama su mahaukata ne ko monetization ɗin shirme ne a gama. Duk wani takamanka da wai kai ka iya wayo, ka wai ka su ka fi su wayo ne, wai su masu yin silin fim ɗin ka fi su wayo ne? Eh, in sun tabbatar in kai ka duba duk wani bidiyo, duk wani wanda aka ce kai ba ma abu nan ba, duk wani wanda aka ce maka shi wannan fim yake yi, ko wani celebrity da ka sani, ko wani wanda dai ka ya duba yanayin channel ɗin shi, za ga akwai celebrities kamar Zee Pretty, yarinyar da aka yi waƙan Babban Yaro ne da ita, da wannan Abba S Boy, kai searching ɗin channel ɗin shi. Ga wa yake da suna Mome ne, kai searching ɗin channel mai suna Mome ne, ka duba kaf za gani. Kafi su wayo ne su? Amma in ka duba channel ɗin su za ga duk ba duk wani celebrity da ka sani, in za ka duba channel ɗin shi za ga duk ba wani bidiyo, bai saci wani bidiyon a duniya ko wani abu ya kafi shi wayo ne. Shi ba ya son yin monetization ɗin ne. Zee Pretty ba ta yi monetization ba, Abba S Boy bai ba. Kai ga su nan da yawa dai, ga su nan da yawa wanda suna harkar fim ne kuma gashi nan ba su yi monetization ba, sai dai ga ruwan subscribers kawai. Har abokina kwanakin baya na ce mun wai ya aka yi wa'annan mutanen zaka gan sun tara subscribers amma ka ga ba su yi monetization ba. Kawai sai nake mai dariya, saboda menene? Ba ku san me ba, su sun fi ku wayo kenan, ko in ce ku kun fi su wayo kenan. Ku su ba su iya download ɗin ba ne ko ɗora ne ba su iya ba, da ba za su ɗau bidiyon wani su ɗora a channel ɗinsu ba. Amma ba za ka taɓa ganin wani ya ɗauki bidiyon wani. In dai ga mutum ya ɗauki bidiyo ya ɗora a channel ɗin shi, to yana da hurumi da wannan bidiyon, kuma shi kaɗai yake, shi kaɗai zai ɗora bidiyon na a YouTube. Baya ga shi ba wanda zai ɗora. In ko wani ya ɗora bayan shi, in original ɗin ya ɗora, to nashi na wancan ya zama na shi. In kuma ɗorawa yayi wani ya downloading shi ma ya ɗora channel ɗin shi, ka ga nashi aiki kenan. Wanda ya download ya yi download ɗin shirme, ya ɗora shirme, ya ga hours na banza. Bayan haka gashi kana ganin bidiyon ya tara hours, za ka iya monetization ba, gashi kana ganin hours ɗin hours YouTube sun ga hours ɗin banza, kana ganin tara hours zai ga shi kenan. Wallahi tallahi gara ka ɗaga selfin wayanka kawai ka gaishe da mutane ka ɗora. Ka je ka dinga ɗaukan bidiyon wani kana sa wallahi har wani shirme kake wallahi. Shirme ka ce sai ka ci Wayo kaka fi su? Ko a'a kai ne kai ɗan kan wura uba kai mutane ma. To kawai tafki kake gama fito zuru zuru gama tafki kake wallahi. Ga ɗan Fulani for you nan, shi ma ɗan Fulani for you ga subscribers amma har yanzu bai yi monetization ba. Eh, shi ka fi shi wayo ne? Ka san shekarun da mazaje ya ɗauka yana ina raya channel kafin ya zo ya fara ci da ita? Ka san shekarun da Alatok ya ɗauka? Ko din ka ga yanzu ka gan shi a sama, duk wani wanda za ga yana yanzu yana ci da YouTube, kai na rantse da girma langama, in dai a wannan haukan da kake yi ne, wallahi tallahi ba za ka yi monetization ba. Ka ɗau bidiyon wancan ka jawo, ɗau kai ne ɗaukan bidiyon wancan kai ne ɗauka, wallahi ba za ka yi ba har abadan abadina. Tunda ai baka fi su wayo ba. Su suna satan na wasu ne, su a'a su sun zage kuɗi sun yi kai ai kai ɗan karan kaɗa miya iya sata,